Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai tarin albarka, wadda take zuwa muku da sababbin labarai wanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Idan wannan shine farkon shigowarka, to ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu wanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai tarin albarka. To, da alama akwai ruɗani matuƙa da kuma rabuwar kai dangane ga wasiƙar da aka ce Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wato shugaban ɗariƙar Tijjaniya, ya rubuta wa kotun ƙoli kan cewar ta gudanar da adalci dangane da shari'ar gwamnan jihar Kano. A ranar Juma'a ne wasiƙa mai ɗauke da sa hannun shehin malamin ɗariƙar Tijjaniya, wato Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, ta karaɗe shafukan intanet. Kana kuma da kwanan watan 1 ga watan Disamba shekarar 2023. Wadda kuma an rubuta ta ne ga alƙalin Najeriya, wato Olukayode Ariwoola. A ranar Asabar ne ɗaya daga cikin 'ya'yan shehin malamin mai suna Naziru Ɗahiru ya tabbatar wa BBC cewa tabbas eh, mahaifinsa ne ya rubuta wannan wasiƙa. Jim kaɗan bayan wasu kafafen yaɗa labarai sun wallafa, sai kuma ɗaya daga cikin 'ya'yan nasa, wato Bashir Ɗahiru, ya fito ya shaida wa BBC cewar wannan takarda fa ba ta gaskiya ba ce. Yana mai cewa yadda kuka ga takardar nan haka mu ma muka ganta. Shehi ya ce ba shi ne ya rubuta ta ba, haka kuma bai san daga ina ta fito ba. Har wa yau an ji wani saƙon murya na Shehi yana cewa shi dai ba shi ya rubuta wannan saƙo ba, haka kuma bai san daga ina ya fito ba. A gefe guda kuma Naziru Ɗahiru Bauchi ya wallafa a shafinsa na Facebook mai suna Naziru Tahir, yana mai cewa shi ne da hannunsa ya je ya kai wa kotun ƙoli wasiƙar bayan da mahaifinsa ya tabbatar da sahihancin wasiƙar. Ni ne wanda Shehi ya aika na kai wannan wasiƙa gaban alƙali, kana kuma na je na kai musu ita, sun ba ni takardar tabbacin cewar sun karɓa, in ji shi Naziru Ɗahiru, wanda ya kasance ɗaya daga cikin 'ya'yan wannan shehin malami. Sai dai ya ce shi ne ya je ya nemi mahaifin nasa da ya saka baki a kan cewar kotu ta yi adalci game da wannan shari'ar. Manyan ƙasa da masu faɗa a ji suna ta cewa a yi adalci, a yi adalci, shi ne mu ma muke jan hankalinku, ku ma ku tabbatar da cewar babu wani abu da ya samu jihar Kano. Saboda idan wani abu ya shafi jihar Kano, to kamar ya shafi ƙasa ne gabaki ɗaya. Kamar yadda aka ji Naziru yana faɗa wa mahaifin nasa ta salula a cikin bidiyon da ya wallafa a shafin nasa na Facebook. Amma sai dai ba a ji amsar da mahaifin nasa ya ba shi ba kafin ya katse sautin, sai dai kuma kalaman nasa sun yi kama da irin wanda wasiƙar ta ƙunsa. Kada ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini, wato Hantsi Top TV. Idan wannan shine farkon zuwanka, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, Hantsi Top TV, domin sanin dukkanin wani abu da ke zagaye da ku birni da ƙauyuka, kai da ma na ƙasashen waje. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai tarin albarka. Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu wanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu.